To ina so in gaya maka, Nuhu Ribadu, ka yi tsarara, ka yi kaɗan, Naja ba za ta baka haƙuri ba. Wallahi ba za ta bada haƙuri ba, dan ba ta yi abin da za ta bada haƙuri ba. Idan kai ciwon mantuwa ne ya kama ka ka faɗa, dama kai ka faɗi zancen, ka dawo ka ce ba gaskiya ka faɗa ba, ba daidai ka faɗa ba, ƙage ne ko kuma a ƙazafi ne, wannan kuma kai ta shafa, kai zaka zo ka kare maganganunka, amma ba za ta bada haƙuri ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba. Abba
gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Sunana Honorable Shamsu Shabalan Sharaɗa, shugaban ƙungiyar foundation Shabalan Foundation.
Me yake tafa da kai wannan waje?
Na zo ne da gudu lokacin da na ji Nuhu Ribadu yana neman Hajiya Naja ta bashi haƙuri. To ina so in gaya maka, Nuhu Ribadu, ka yi tsarara, ka yi kaɗan, Naja ba za ta baka haƙuri ba. Tunda ciwon mantuwa ne da kai, mu bari mu tuna ma. Lokacin da kai takara a ACN, ina cikin mutanen da aka rinka ba da shinkafa local government by local government. Hajiya Naja'atu ta sa aka rinka ba mutane saboda kai. Waye san ka da? Da ka zo ka tare, ka zo an baka EFCC ka riƙe. Ka zo kai maganganu, ka riƙa fito da mutanen da suke da cin hanci da rashawa suke yi. Ta nan wurin ne aka iya gane, aka tunanin cewar kana da gaskiya da riƙon amana. Har ka zo kai magana, ni ga mu ga Hajiya Naja'atu, ka je gidanta muka taho Freedom Radio da kai. Kake gaya mata cewar ba wanda ya taɓa ma abin da ta yi maka. 44 local government ba inda Naja'atu bata sa kafarta ba a harkar ka dan kwamitin, ba inda ba a je an buɗe office ba saboda kai. Ni ne nake bada sabulu, na bada sabulu, katan ɗin sabulu, na bada na omo, na bada shinkafa, duk a harkar ka. Ba abin da bata yi ma ba. Kai ka isa ka ce ta baka haƙuri? Ba za ta baka haƙuri ba. Kuma dan Allah dan Annabi, duk abin da kaga dama za ka yi tuf, ai baka mutane tuf su mutu. Saboda mutumin da ka faɗa ka ce ya fi kowa cin hanci da rashawa, dan yanzu ya ɗauko ka kana dubala, shine zaka ce kai yanzu baka da mai gida kamar sa? Ta tabbata ba kishin arewa kake ba, kawai kare martaba aljihunka kake yi.
Wai amma ba a ce maganganunka sun fara yin tsauri ba, duba da cewa shi ne shugaba a mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro a wannan ƙasa gaba ɗaya, kuma maganar da yake yi na cewa ita Hajiya Naja'atu ta zo ta ba shi haƙuri, ba gani zarge-zarge ne da
Kazafi tai a YouTube channel akwai maganganun, shi ya faɗa da bakinsa, ko mantuwa yake da ita yanzu? Shi ya fito ya faɗa, shi ya presenting ga abu kaza, ga abu kaza, ba abin da ta faɗa masa na ba daidai ba. Abun nan yayi kuma a capacity na Hajiya Naja na abin da ta yi masa a rayuwarsa, ko da ba gaskiya ta faɗa ba, ya kamata ya fito. In dai mutum ya san me halacci, ya kamata ya fito ya ce ta ba shi haƙuri.
Idan ta ba daidai ba, ka gani?
Ai ba kai ka taba jin tunda take magana akan mutum ta yi magana kawai ba shaida? Ai duk abin da ta san ba gaskiya ba ne ko babu tabbacin sa, ba za ka ganta a ciki ba.
Wai ana gani duba da yanayin siyasa ne za ta iya zuwa domin
Ba wani, ai ba ta yi. Ai akwai mutumin da zaka ce eh, layin sa ne dama ya kirkiri abu ya faɗa ko ya faɗa abu dan san ransa. A mutumin da ya saba kullun aka tare shi akan gaskiyarsa zaka tar da shi, ba shi zaka yi barazana ba. In kai wa waɗancan barazana an baka haƙuri, wallahi azimu ita ba ta baka haƙuri ba, domin ba abin da ta yi ma ƙarya, ba abin da ta yi ma ƙage, ba abin da ta faɗa na son zuciya. Duk abin da ta faɗa gaskiya ne, kai da bakinka ka faɗa. Kuma kar ka manta, a harkarka ba abin da Dr. Naja'atu ba ta yi ma ba. Ni da ita, mu da mutane, ta ja wannan convoy, ta ja wannan zugar, haka muka ringa bi local government by local government akan harkar ka, ba inda bata buɗe office ba saboda kai. Da ka zo Kano ka je gidanta, daga gidanta ita ce ta ɗauko ka, da ita aka yi convoy aka to Freedom Radio kai hira. Duka waɗannan abubuwan ka manta? To shi yasa muka zo mu mutuna ma haƙuri. Kuma daga nan haddal ba za a baka ba. Kuma ina so in gaya ma ɗan jarida, duk mulki da kace iya na Najeriya na bada shawara, shawara yake bayarwa. Mai abun shine Allah. Duk wanda ka sani zai ƙare, Allah ne kaɗai dawwamamme. Duk abin da ɗan adam ya sai ya girbe.
Suke ganin cewa kamar dan da suna tare da ita, yanzu kuma Kana ganin kamar bai janyo ta a jika ba ne, shi yasa take ƙoƙarin ta zo ta fara wannan?
Alhaji, ka manta aka ɗauki aka ce za a bata minista, a dalilin ta ƙi karɓar minista, me ya faru da ita? Ba ta da kwaɗayin mukami. Buhari ya bata kujera mafi girma da ta taimaki al'umma da ita, amma ta fasa faɗa musu gaskiya. Ko ka cire ta ko kar ka cire ta, duk abu ɗaya ne a gurinta. Duk rufin asirin da Allah yake bawa ya yi mata. Har gobe in ka je ƙofar gidanta, almajirai ne suke tururuwa, waɗannan su karɓi na rana su tafi, waɗannan su karɓi na dare su tafi, waɗannan su karɓi na safe su tafi. Kaga ba ta da buƙatar wai ka jata ko kar ka jata. In ka jata ta taimaki mutane, baka jata ba ta taimaki mutane. Duk abin da take nema Allah ya mata. Kuma mu zuba mu da shi rigima, salamu alaikum, wallahi ba za ta ba da haƙuri ba, dan ba ta yi abin da za ta ba da haƙuri ba. Idan kai ciwon mantuwa ne ya kama ka ka faɗa, dama kai ka faɗi zancen, ka dawo ka ce ba gaskiya ka faɗa ba, ba daidai ka faɗa ba, ƙage ne ko kuma a ƙazafi ne, wannan kuma kai ta shafa, kai zaka zo ka kare maganganunka, amma ba za ta ba da haƙuri ba. Duk abin da za ka yi, ina so ka sani, da mu da kai za mu koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tsaya, shine mafi girman mai ƙarfi.
Ina saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine, bayan wannan abin da ya fito ya gaya duniya cewa ta bashi haƙuri, ina so shi ya fito ya bata haƙuri a matsayinta na wadda ta taimake shi a baya kafin ya zo wannan matakin.